Yawa musulmai, aikin da'awa yana buƙatar ababe kamar haka. Abu na farko, mai da'awa yana buƙatar ikhlasi. Yana buƙatar ikhlasi. Me ikhlasi? Shine yi dan Allah. Wannan aikin da'awa ba aiki ba ne da ake dan neman suna ko dan samun shuhura ko dan samun ɗaukaka ko dan samun matsayi a wajen mutane ko a aikin gwamnati. Kuma ba aiki ba ne da mutum yake yi don ya tara dukiya, kamar yadda shi ne halin da yawa daga cikin mutane a yau. Suna da'awa ne don su samu ɗaukaka ko matsayi ko dukiya. Sannan ita wannan da'awar baka aiki da ita wajen kiran mutane zuwa ga kanka, kamar yadda an kulla su gare ka. Kamar yadda wannan da'awa ba aiki da ita don kiran mutane zuwa ga wata ƙungiya, ko kiran mutane zuwa ga wata ɗariƙa, ko kiran mutane zuwa ga wani mutum. A'a, ita wannan da'awa ana kiran mutane zuwa ga addinin Allah, shikenan. Babu ta manufar bayan wannan. Shi yasa Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Kul hadhihi sabili ad'u ila Allah." Ka gaya musu wannan shine tafarkinka, kana kira ni zuwa ga Allah. Ad'u ila Allah ɗin nan, malamai suka ce yana nuna mana ababe kamar haka. Abu na farko, mai da'awa yana buƙatar ikhlasi, ya zamanto dan Allah yake. Sannan ad'u ila Allah tana nuna mana cewa dole mai da'awa ya zamanto ga Allah ne kake kiran mutane. Ba wai kana kiran su ne zuwa ga kanka ba ko ƙungiyarka. Ba kana neman shuhura ba ne ko suna ko matsayi ko arziki ko wani abin duniya ko dan mata su soka. Ba don wannan manufar ake da'awa ba. Allah madaukakin sarki ya gani cewa fa'budillaha mukhlishan lahu din. Ka bauta ma Allah kun kana mai tsarkake addini ga Allah. Da'awa ai ibada ce. Da'awa ibada ce, aiki ne na lada da aka ba a yi saboda wata manufa wanda take ba Allah ba madaukakin sarki.